Arewacin Najeriya da sunan maita, wannan abin gaskiya maguzanci ne, ba addini ba ne. A lokacin da na yi wannan magana, abubuwa suna nan a cikin wayata kuma na YouTube, duk wanda ya buɗe Facebook zai gani. A wannan lokacin, a gaban wani sarki babba daga cikin manyan sarakunan Najeriya, aka kamo mutum aka ce maye ne. Ya ce wallahi, ya rantsa da girman Allah, ce shi ba maye ba ne. Sarkin in ka ji ashar ɗin da yake, kai kanka ka san wannan ba musulunci ba ne, bai kama da shi ba. Ashar irin waccan ta maguzanci ita yake shirgawa. Ya ce a tuɓe shi, aka yi wannan mutum tsirara daga shi sai gajeren wannan. Aka dinga jibgarsa, aka kwantar da mutum, aka ce sai ya tsallaka shi. Ya ce shi ba maye ba ne, aka ce kai maye. Yana ca shi ba shi ba ne, ana ca shi ne. Ɗaukansa ake da ƙarfi ana ƙetare mutumin nan, kuma ana dukansa, ga 'yan sanda, ga dogarawa, ga fadawa, ga dama 'yan zaman kashe wando, Allah ya kawo mu more. Suka yi ta jibgar mutumin nan sai da aka karya masa kafa, aka mai da shi gefe ɗaya. Bayan tsallaka wancan ɗin, ya tsallaka, ya tsallaka, ana kowace an tsallakar da shi ya fi sau biyar. Aka ce to ya faɗa da bakinsa, wane, in ni na kama ka ka tashi, ko wanci Aisha, in ni na kama ki ki tashi. Yana faɗa kawai sai ta miƙe ta tsala ihu, ta fita da gudu aka riƙe ta. Kaga abin da ya kama wani majigi kamar rufa ihu, sai ka ɗauka gaskiya ce. Aka riƙe ta tana ihu, ana abin nan kaza kaza da sauran. Can aka jima sai ta ringa wa ina nake. Abu ne irin na malaman da suke majigi da ne, kun san yadda suke da irin wanda suke zuwa su karɓe mutane kuɗi. Shi kenan ta yi kamar ta samu lafiya, aka zo da maza da mata ana durƙusa ana wa sarki godiya, shi kuma yana dan alashar. A nan arewacin Najeriya, in na yi muku tambayar wannan maguzanci ne ko musulunci ne, me za ku bani ansa? Ku lura da wannan, wannan ba maguzan ya kamata ya dawo musulunci, don wani abu ba musulunci ba ne. Na'am, mun sani malamai sun yi magana ana iya samun kambun baka, wasu na kiransa kandu ne, kambun baka ko kandun baka, kambun baka, wanda wasu masu irin wannan su ma ba san su ba ne. In ya ga abu kawai ya yi sha'awa, sai Allah ya sa abin ya samu damuwa. Har a dabbobi akwai, in ji malamai. Kamar yadda kake gani yanzu wutar lantarkin nan, akwai wani kila uwar kuɗe uban kuɗi sai je kama ta bata kona shi ba, bata yi shakin nasa ba, akwai ko? To akwai masu kambun baka kuma, wanda su kuma in sun ga abu suka yi sha'awa sai Allah ya ɗora masa damuwa. Wannan haka Allah ya hukunta, su ma ba sani ba, ba su suka ɗora kansu ba. Idan har Allah ya jarrabi mutum da irin wannan ɗin, abin da aka ce ya yi alwala, idan ya yi alwala a ba wannan mutum ya sha, zai iya sha ba zai iya sha ba, a watsa masa zai tashi. Amma a ɗauki mutum har ya karye, ina ka samu wannan? Ya karye, aka je aka ɗauko shi, a ce a taka kafa, ya ce ba zan iya taka ba. Sun suna ce ya karye ɗan kazan uba, kuma ana zagin sa ba tausayi jama'a. Don Allah ku lura da wannan, a gyara wannan, ba shi a musulunci. Ya kamata darasin Qur'ani ya dinga fitar da irin waɗannan abubuwan, dan Allah ya faɗa shi aya da na karanta da ma faɗa na fil kitabi min shay, ba rage komai cikin Alqur'ani ba. Irin waɗannan abubuwan da suke faruwa ko suke abin nan aukuwa na barna suna ta faruwa. Ana kallo wani a ce ƙuruciya ce, wasu yaro ya je abu a ce maimakon a yi tarbiyya a nuna masa hali na ƙwarai wanda zai gyara, sai a ce ai ƙuruciya ce, ai zai bari in ya girma, ai da sai ka ji mafi yana faɗi mu da abin da muka yi ai ya fi wannan. To yadda kai haka ke so ɗanka yi. Yanzu zamani ne na karatu, zamani ne na wayewa, zamani ne na addini, zamani ne na alƙur'ani, zamani ne na sunnar Manzon Allah. Gyara gyara za a yi, ba za ka yi alfahari da barnar da kai da. Da mu a wajejenmu in yaro ya taso sai ya yi caca, in ana biki caca ake yi, caca ko a yi karta ko a yi ƙwallo ko a yi dambe ko a yi kokowa ko kuma a yi zaman ajo, duk a biki ko duka wannan guda shidan da na faɗa har bakwai sai an yi.
A aure ɗaya sai an yi wannan. Yanzu ana yi? Me ya kawo ba a yi? Karatun musulunci. To ya kuma ku sarakuna da ake ganin ku ne ya kamata ku zama fitila, jagaba jagora da za ku maganta wannan, kuma ku kuke aikatawa? A yi ƙoƙarin kiyaye, ba daidai ba ne wannan. Irin waɗannan abubuwan ya kamata mu janye su, mu dawo zuwa ga sunnar maza Allah, sai Allah ya taimake mu. Da ba idan mun zauna lafiya babu jarraba daga wajen Ubangiji. To yanzu tun da wa'azi ya yawa, kaji in baka ji ba kaji a gidanka ko a masallacin unguwarku ko ɗanka ko matarka ya ji, to sai Allah ya jarabe mu. Tunda an karanta da ku kun sani, Allah ce awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa la hum yadhakkarun. Ba sa ganin muna jarraba su a shekara sau ɗaya ko sau biyu? Ko tsadar man nan yanzu ba bala'i bace a ƙasa. Mun samu shugabancin da muke kyauta zaton zai yi adalci, shi ba zai sata ba, zai bari a sata ba, sai dai a sata ta bayan fage bai sani ba, kuma yayin da ya sani ya ƙwace, ya sa a kwato a dawo da shi. Me ya kamata mu ma mu gyara? Hadithin da yake cewa kaifa ma takunu wallahi alaikum, yadda kuka zama haka yake dora muku shugabanni. Ni a baya ma da aka dora mana su Jonathan, su abin nan wane ne ɗayan, Obasanjo, da ma kafin shi su 'Yar'Adua, da kafin shi da Abdulsalam ɗayan Abacha. Ni ina ganin laifinmu ne Allah ya ɗora mana waɗannan shugabannin da suka sace kuɗin Najeriya. Ko ba laifinmu ba ne? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai musanya wa mutane wani hali da suke ciki kyakkyawa sai sun musanya da kawunansu. To yanzu abin da ya kamata mu gyara don mu taimaki wannan gwamnati, ba mummunan addu'a za mu yi ba. Dan labarin da yake zo mu, an ce yanzu yara ne da ka samu daba daba suna cewa Baba Gosu ya cinye kuɗin ƙasa ko ya hana a ci kuɗin ƙasa kaza. Akwai masu zagi ma kullum da riga ɗaya bai canza ba. To da ya can, wato kun fi son a yi ta cinye kuɗin ku zauna cikin wahala, ku zamo bayan wasu. Kwanaki na faɗa, yaushe rabon da a wuni da wuta a Najeriya? An yi shekara nawa? Ko a kwana da ita, a kwana a wuni, an kwana shekara 20, ya fi shekara 20, ya fi shekara 20. Sai yanzu Allah ya kawo mana ana samu. Tun da kaga wannan, wato alama ce za a samu gyara, alama ce za a samu gyara. To mai mu ya kamata mu yi abin da gyaran zai tabbata domin sauƙin nan. Mutumin nan an taɓa yin ana zaɓe da ya ga an yi maguɗi kuma ba ranar gyara, ya fashe da kuka. Aka tambaye shi, me yasa kake kuka? Ya ce wallahi ba ina kuka dan kaina ba, dan talakan Najeriya nake kuka. Na yi fira, ko in ce mun yi fira da wannan kusa da shi, ya ce shi tun da yake wanda Allah ya ba shugabanci a rayuwarsa, shi ma kuma babba ne a cikin ƙasa. Ya ce wallahi tallahi bai taɓa ganin mai tausayi irin wannan mutum. Ce suna tafiya da shi a mota, yana kallon mutum akan jaki ya je ɗiban ruwa, ce yanzu ka dubi da Allah, waɗannan 'yan Najeriya sun je ɗiban ruwan da za su sha su yi kilomita 4, 5, har akwai mai 10 ya samu ruwan da zai sha da wanda za a tuka masa tuwo a gidansa ya ci. Ya ce yanzu ashe wannan ba za mu iya ba su ko nemo musu ruwan da za su sha su taimaki iyalansu a kusa da su ba. In ya ga mutum akan jaki hankalinsa ya tashi, in ya ga mutum akan raƙumi hankalinsa ya tashi, barantana ya ga mai tafiya da ƙafa, ko ya ga wani mutum ya je daji yana ko irin matan nan da suke bi suna tsinko abin nan, wannan abar mai ake kiranta wanda ake dafa a ci, yaɗiya, yaɗiya ko tafasa, suna zuwa su ɗebo, hankalinsa yakan tashi in ya ga wannan. Kana tsammanin mai wannan nufin Allah ba zai taimake shi ba? To ku me yasa ku 'yan Najeriya ba za ku yi irin wannan nufin dan Allah ya taimake mu gaba ɗaya ba, ya fidda mu daga wannan? Kada mu zamo kaman waccan aya da Allah ya ce bai musanyawa mutane wata ni'ima da suke ciki sun musanya da kawunansu. Barna kuke nema a dinga yi kuke zagin wannan bawan Allah wanda ya kamata ku yi addu'a Allah ya kawo mana na ƙwarai. Da mun yi ta addu'ar kuma yanzu Allah ya kawo na ƙwarai da muke ƙoƙarin Allah ya rusa. To wancan ɗin da ake satar kuɗin, gida nawa ka gina da aka sata? Mota nawa ka mallaka da aka sata aka baka?
Sai wuya ma shi.
To dan ne to ba a baku ba, sun sata sun dankare, kuma kuna son a sake yin sata?
Kayan sawan sama.
Ban ji ba.
Kashe mutane suke yi.
Kashe mutane suke yi ma ba musiba ba ce?
Allah ya kawo mana gyara, to ku yi ƙoƙarin mu gyara. Don Allah waɗannan maganganun ku daina su. Duk wani ɗan kirki, duk wani musulmin kirki, da Allah ya ga dama gyaran nan da ba a hannunku ya fito ba. Da Allah ya so sai ya fito a hannun wasu. A wannan Afirka ta Kudu ba haka aka yi ba a kan Nelson Mandela? Musulmi ne? Bai yi gyara ba? Duk duniya yanzu girmama shi take. Shi ma wannan da Allah ya kawo yanzu ana labarin cewa shi ne na 100 a cikin duniya wajen adalci. Ana ce yana cikin shugabanni a duniya guda 100 wanda suka fi kowa adalci. Ba za ku yi alfahari ba, kuna kallon gabas kuna sallah, shi ma yana kallon gabas yana sallah. Ba ma alfahari ba, wannan ma ba da ba wa'azi ba ne a gurin. Wa'azi ne. Da Allah ya ga dama sai ya kawo wanda baya sallah. Dan ko ba zai iya ba. Kuma zalika ala Allah bi aziz, ba wani abu ne mai nauyi ba, sai Allah ya kawo wanda ba musulmi ba ya shugabanci kuma ya adalci kuma ya gyara ƙasa. Yanzu na ji labarin yana cewa duk hanyoyin Najeriya sun mutu. A wannan budget ɗin da aka ya gani in ba a yi ba na baɗi za ka ji waɗannan rubabbun hanyoyi ya ba da hanyar su a gyara, don ya fara bayarwa da ƙasar kudanci wanda ba sa ƙaunarsa. Kar kuma can ya bayar wajen kilomita 260 ko cewa a ji a zuba musu kwanta kuma dogo har zuwa Taraba.
Yanzu ma wannan ministan ayyukan shi wani Fashola ya ce hanyoyi 100 da wani abu ne.
Ina? Hanya 100 da wani abu.
Wanda za a gyara su a cikin wannan shekarar za mu shiga.
Kaji hanya 100 da wani abu a cikin wannan shekarar waɗanda za a gyara a cikin Najeriya.
Za a gyara su.
Shin don Allah yanzu an taɓa gyara hanya 10 a shekaru 16 nan da suka wuce? Lura da hanya 100 ba addu'a za ku yi don Allah. Na tsawaita, amma a yi haƙuri. Wato ya kama bi wannan bayanin labarin da muke ji mutane suna guna-guni, wanda mu wasu sun gaya mana akwai wanda ya zo muna cikin garin Madinar manzon Allah, dab da harami, ɗaki abin nan ɗakin Allah, masallacin manzon Allah. Wani yake gaya mana wallahi tallahi su yan Jonathan ne, ba zan gaya muku, kuma ɗan malami ne babba, ce su 'ya'yan Jonathan ne. Mu ko wallahi ba ma tare da Jonathan a ɓoye, ba ma tare da shi a sarari, jiya ba ma tare da shi barantana yau, ko ba haka nan ba ne? Saboda satar da ya yi ina take a jikinmu? An sace kuɗin jama'a. Yanzu kuɗin da mutum ɗaya da ya sata daga cikin mulkinsu, labarin da ake yi, da za a kawo duk mutumin Najeriya ya samu miliyan 6.5, duk ɗan Najeriya sai ya samu miliyan 6.5, kuma kuɗin ya rage, mutum ɗaya ya sata. Kuna nan kuna kumbar baki dan ba ba ku naira 500, 1000 ba kun ci. Ku bari mana abin ya gyaru, wanda ko da ko za ka yi in Allah so za ka samu abin da za ka ci. Allah ya mana dace. Yau darasi.